A cikin satin nan gwamnatin jamhuriyar Nijar ta nuna ma illahirin duniya lalle lalle sun zo neman 'yancin kai ne da gaske. Saboda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta karya wani abu wanda Faransa ta ƙaƙaba mana tun lokacin da ta mana mulkin mallaka har ya zuwa yau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ƴan uwa, ina buƙatar wannan bidiyon partage kawai nake so a yi. Ƴan uwa, ku yi partagen shi ya kai ga kunnen ƴan uwanmu ƴan Nijar na gida da na waje. Saboda wannan abin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi abu ne na a zo a gani, kuma abu ne na ya kamata a yaba mata. Da farko dai, idan ba ku manta ba, ƙasar Faransa duk ƙasar da ta ima mulkin mallaka tana zuwa ne ta tilasa da shugabannin da za ta bar ma ƙasar su sa hannu bisa kan wasu dokoki guda 11. Dokokin nan guda 11 babu yanda za a yi su bari ku ci gaba hal abadan abada. To yau cikin ikon Allah wannan gwamnatin tamu mai albarka, gwamnatin General Abdurrahman Tchiani, ta fara karya dokokin nan na zalunci da Faransa ta ƙaƙaba mana. Kun san dai irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi na kai samame a wannan babban kamfanin na Areva, wanda aka fi sani da Orano, a nan babban birnin Niamey, inda aka je aka musu shigar bazata, aka kwashe kwamfutocinsu da dukkan wani abubuwa na sirri. Saboda me yasa? Muna so mu gane shekara 40 da suka yi suna cutar mu, suna mana sata, kamar yadda General Abdurrahman Tchiani ya faɗi, sai sun maida ma Nijar kuɗaɗen nan, sai sun faɗi yaushe za su maida ma Nijar kuɗaɗen nan. Kun ga wannan abu na farko shine abin da ake ce muku neman ‘yanci na gaskiya. Baya da haka nan, kuna gani yadda ƙasar jamhuriyar Nijar ta sa hannun yarjejeniya ta tsaro tsakaninta da ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran. Wannan ma wani mataki ne wanda Nijar ta taka, wanda wallahi waɗannan turawan mulkin mallaka ba za su bar mu ba in ba mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Ƙasar Faransa, ƙasar Amerika a shekaran jiya sun kasa kwana, da ƙasashen European sun kasa kwana saboda haɗa hulɗa tsakanin Nijar da ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran. Waɗannan su ne manya-manyan dalilanmu na cewa wannan gwamnatin ta General Abdurrahman Tchiani, gwamnatin CNSP, wallahi wallahi ko mutum ya so ko ya ƙi, sun zo nemo ma Nijar 'yancin ta ne, saboda waɗannan bayan Allah sun sai da rayukansu. Kun san irin hatsarin da suka sa kansu kenan. Don haka ya zama wajibi dukkan ɗan ƙasa na gari mai son ƙasar shi, mai son Nijar, mai son mu tabbata cikin 'yanci, wallahi mu koma mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shine zai iya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Idan ba haka ba kuma abin da zai faru a gare mu, mu ne muka shaya ma kanmu.
Masha Allah, wannan foton jirgi da kuke gani jirgin Burtaniya ne a cikin ƙasar Isra'ila, Tel Aviv, a filin jirgin Ben Gurion. Filin jirgin da dakarunmu, dakarun Ansarullah Houthi, suka sa wa takunkumi na hana sauka da tashi a filin jirgin. Alhamdulillahi, saƙo ya isa. Yau jirage sun zo karce suka sha daga hare-haren Ansarullahi Houthis daga Yemen, a lokacin da Burtaniya da ita da sauran ƙasashe waɗanda suke ƙundumbala ta sauka a kan tashar jirgin. Su kaɗai ne suka rage waɗanda suke iya wuya za su kawo ma Isra'ila ɗauki na abinci da kayan masarufi. Ta hanyar ruwa dai sun rufe sama da shekara ɗaya an kasa wucewa. Wannan filin jirgin ma sun sa masa takunkumi a lokacin da suke ganin abun kamar wasa ne, jirage karcas suka sha sun zo suka juya suka koma. A yanzu dai Burtaniya ta gama yanke shawara da ita da wasu sauran ƙasashe, sun ce lalle Yahudawa sai dai su haƙura su canza wata hanya, amma su ba za su zo a wannan filin jirgin ba. Hare-haren dakarunmu Ansarullah yana shawagi a wannan filin jirgi. Wannan dai nasara ne a gare mu da mutanen Hamas. Sakamakon Isra'ila ta toshe musu duk wata hanya ta abinci, su ma hakan ta same su, babu abinci ta ruwa, ta sama ma yanzu ya gagara. Alhamdulillah, muke da nasara. Mu ci gaba da taya su da addu'a, Allah Ubangiji ya riko da hannayensu, ya ba su juriya da safati.
Mun gani mana, ba ku aza ku postin munafukai. Yau inda ƙasar Burkina ce, allura Burkina an ka saye, allura an ka saye cikin Burkina. Wallahi sai kun cika mu da surutu. Burkina an saye, Nijar har yanzu ko kuma Mali. Yau ga ƙasar ku an ka ce muku an ƙera motoci. Motoci aka ce an ƙera. Wai ku hito ku yi farin ciki kun lallaɓe. Sai wata ƙasa ta yi wani abu, eh, Burkina an sai kaza, An ƙera, akwai wata mota nan char de combat da Burkina ta yi. Babu wanda bai gane ta a kafan ba. Ba kun ka cika mu da share, ai share masu yi maka share sai kusan mutum nawa ya maka share bidiyo guda. Wata ƙasa ta ci gaba, wai kai ƙasar ka tana nan baya. To yau ga nan Nijar an yi, babu wanda ya mini share. Ba a ma hawa ma balle ai mutane share. Da wata ƙasa ce, eh, Burkina, Mali, Nijar tana nan. Kai, ku so ƙasar ku fa, billahi lazi ku so ƙasar ku. Wallahi, jini jininka, jininka, zubar da jininka saboda ƙasar ka, billahi lazi. Wallahi, ƙasar ka tana gaban komi naka. Bala, kai kan kanka ma, da babu ka cikin ƙasar, da kai kanka baka san ma inda kake ba yanzu. Vive le Niger, vive Abdourahamane Tiani. Kuma mu wallahi muna nan, in ba ku wallafa mu za mu azawa inda motoci ne waɗanda Nijar ta ƙera nata na kanta. Ba a ɗauki kuɗin wani ba, ba a karɓo bashi ba, ba a yi komi ba. Da an ka ce Nijar ta ci bashi shekaran jiya, babu wanda bai magana ba. Munafukai, yanzu an ce ƙasar ku ta yi mota wai kun koma kun laɓe. Hai, hai jama'a, wallahi ku so ƙasar ku.